Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 187, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Ayek bai ma kula da wanda ya rugurguza wa ƙashin ƙirjin ba, kawai juyawa ya yi ɗaya ɓangaren yana kallon mutumin da hannunsa ya shige ta jikinsa ba tare da ya taɓa shi ba. Tuni sifar wannan mutumi ta yi hatsa-hatsa kafin ma kuma Ayek ya ankare ya riga ya ɓace. Ayek ya baza yanayin izzarsa yana ƙoƙarin ji ko mutumin yana kusa ya bi shi. Amma kuma a ƙarshe ko alamunsa bai ji ba, kamar dai dama tun can wannan mutumi ba ma ya wajen. Bayan ɗan lokaci Ayek ya yanke shawara sarakunan guda biyu sun isa. Kafin ma wani jami'in tsaro ya ƙaraso wajen, tuni Ayek ya ƙarasa kansu, ya ƙarasa ƙafa ya taka ƙirjin sarkin Ura, wanda tuni ƙasusuwan bayansa sun rugurguje. A gaban ma sai da ya karya masa ƙasusuwan gaba guda uku. Tukun sannan ya dawo kan ɗaya sarkin ya taka masa ƙashin cinya ya karya ƙafa ta yadda ma ba zai iya tashi ya gudu ba. Bayan nan kuma Ayek ya ɗauko ankwa ta musamman da Abdin ya bashi ya ɗaɗɗaure su. Kai tsaye ya ƙarasa cikin fadar ya kuma fara sanarwa. Na kama sarakunanku, kowa ya ajiye makamansa. Na kama sarakunanku, kowa ya ajiye makamansa. Kuna da minti 5, kowa ya ajiye makamansa ku kuma zo ku zube a gabana. Idan ba haka ba kuwa zan kashe waɗannan sarakuna guda biyu. Na ba ku minti 5. Sannan ina son na ga matar sarki Ura cikin minti 2 mai zuwa. Ina cikin fadar sarkin. Ayek ya tabbatar da cewa muryarsa ta shiga kowane saƙo da loko na fadar. Daga bayanin da ya ji kafin ma ya fito, ya ji cewa matan nan ta sarki Ura ita ce take juya mulkin garin saboda dai tsufan da sarkin ya kusan ma dukkanin wani abu da za ka ga sarkin ya yi a kan umarninta ne. Saboda haka dai Abdin ya ba shi shawara idan zai yiwu ya fara kama matar. Amma kuma a ƙarshe ya ci sa'a ma bai tsaya neman matar ba. Sarakunan sun bayyana masa kansu. A girman kansu suna ganin cewa ba zai iya fitar da kansa daga wancan ɗan ƙaramin tarko da suka sa ba. A ƙarshe kuma sun biya farashin girman kan da suka yi da jini. Kai tsaye Ayek ya wuce fadar inda sarkin yake zama. Tun da ya shiga daga nesa ya hango karagar sarkin, ya ji yawun bakinsa ya tsinke. Mutum ne shi wanda aka haifa a ɗan ƙaramin gari, garin ma kuma a ƙarƙashin garuruwan da suke ƙarƙashin daular Biyakis. Hasali ma har fa rayuwarsa ya gama zai wahala ya iya samun damar wani abu da zai kawo shi babban birnin Biyakis. Amma a yau ba ma babban birnin Ura ba, ga shi a cikin fadar babban sarkin na Ura, hasali ma ga karaga nan yana hango ta tana ƙyalƙyali. Hatta matar sarkin wadda aka ce take juya mulkin garin ba ta isa ta zauna akan wannan karagar ba ba tare da garin ya rikice ba. In ma ko za ta zauna sai dai ta faki idon mutane can tsakar dare ba tare da kowa ya gani ba, ba kuma tare da sarkin ya sani ba, ta ɗan zauna tsawon daƙiƙu ta tashi. Hakan ma kuma ana ganin cewa ba ƙaramin rashin kirki ba ne da rashin kyautawa, ita ma kuma za ta ta jin hakan a ranta. Amma yanzu da yawun bakin Ayek yake tsinkewa, tuni ya yanke shawarar me zai yi. Kai tsaye ya jefar da sarakunan guda biyu suna ta numfarfashi. Sarkin Ura ma dai saboda tsufa wataƙila tuni ya fara ƙoƙarin gangarawa cikin kabari. Ba da ban shi mutum ne ma'aboci izza ba, kasancewa kuma ba zai mutu ba ta sauƙi saboda izzar da take cikin tsarin ruhinsa, da tuni jinin da ya zubar ya aika shi lahira. Ayek ya ɓace daga inda yake bayyana a gaban karagar. Miƙa hannu ya fara yi ya taɓa hannun karagar. A take ya kula cewa gabaki ɗaya karagar an gina ta ne da dinari, dinari mai walwali da ƙyalƙyali. Ya yi ƙoƙarin ɗaga ta da ainihin ƙarfinsa ba ƙarfin fasaharsa ba, matakin rank S. Ya ji cewa karagar ko alamun motsawa ba ta yi ba. Lissafi na farko da ya fara zuwa kansa shi ne kaɗai adadin dinarin da yake cikin wannan karaga, idan da za a narka shi ya isa gabaki ɗaya mutanen ƙauyensu inda aka haife shi su yi arziki. Danginsa kuwa da za a raba musu wannan dinari, Ya isa su ci gaba da zama masu kuɗi a gabaki ɗaya garin Sarki Kila da har tsawon jikokinsu da jikokin jikokinsu. Tabbas dai abin nan ne dai da ake faɗa cewa na birni ya cuci na ƙauye. Wata daular ma ba za ma ka san akwai ta ba sai lokacin da ka rigaya ka ankare ka kuma girma ka shiga tsakanin manya. Bayan ɗan lokaci Ayak ya juya bayan karagar ya je ya gama shashafa ta. Da a ce wasu suna wajen, da tabbas za su yi wa Ayak dariya, musamman da a ce Juwaira ce ko Tayran. Dukkaninsu za ka iya cewa sun fito ne daga manyan gidaje, kuma tun suna yara ake girmama su ana kuma nuna musu al'amuran mulki. Wannan ya sa ba za su yi irin wannan abin da Ayak yake ba. To amma Ayak bai damu ba, domin ko dai yana alfahari da asalinsa, kuma ko yau zai buɗe baki ya ce shi ɗin mahaifinsa ba kowa ba ne, hasali ma kakanninsa fatake ne, kuma garin ma da ya fito daga ciki gari ne ɗan ƙarami a ƙarƙashin daular Biyakis. Sai dai kuma a yanzu ya riga ya girma ya kai matakin da kafin ma ya ƙarasa tunanin kawai ya ƙarasa ya zauna a kan kujera ya kuma ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. A lokacin da ya zauna a kan kujera ya ji wani abu mai zafi ya shiga ta ƙarƙashin ƙafafuwansa ya kuma shiga jikinsa. Ga dukkan alamu akwai tsari a kan ita kanta karaga, tsari mai kama da dafi, domin kuwa dai wani abin yana shiga fara bi yana tattoshe ƙofofin da izzarsa take wucewa kafin dai ya ƙoƙarin shiga tsarin ruhinsa. Amma kuma a lokacin ne allon da yake tsarin ruhinsa ya motsa fasaharsa matakin rank S ta haske, wannan hasken ya fito ya narka dukkanin wannan tsari da dafi da ya shiga cikin ƙofofin izzarsa. A take gabaki ɗaya wannan tsari ya narke ya fice, kai ka ce ma gabaki ɗaya ma bai ma shiga jikinsa ba. Ayak ya ajiyar zuciya, har ya ɗan fara jin damuwa, domin kuwa dai bai san me zai gaya wa kwamanda ba idan dai ya samu mummunan rauni a sakamakon zama a kan karagar nan da ya hasali ba ba su yi magana da kwamanda akan cewa zai zauna a kan karagar ba. Amma kuma Ayak ba zai iya haƙura da zama a karagar ba. Waye zai taɓa tunanin cewa zai kawo matsayin da zai zauna a kan kujerar sarki, sarkin da yake matsayi ɗaya da babban sarki Biyakis? Babu fa wanda zai yi wannan tunani, amma kuma a yau ga shi shi ne wanda yake zaune a kan wannan kujera. A ɗan wannan taƙi kawai sai Ayak ya ji a cikin ransa ina ma ina ma ina ma za a taso mahaifinsa daga kabari ya zo ya kalle shi ya ga irin matsayin da ya samu a rayuwa. Ina ma dai mahaifiyarsa za ta taso ta ga irin wannan ci gaba da wannan mulki da ya samu. Sai dai kuma a ɗaya ɓangaren na zuciyarsa ba wani abu ba ne ya faru illa ƙara ganin girma da kuma darajar Kwamanda D. Ya fa samu dukkanin wannan abubuwan ne ba wai don saboda ƙwazonsa ba, magana ta gaskiya shi ɗin ba fa shi da wani ƙwazo. Ya samu duk wannan abubuwan ne saboda dai taimako na kwamanda. Kwamanda ne ya ɗaga shi daga wancan matsayi nasa na ba kowan kowa ba, ya kuma kawo shi wannan kujera wadda zai ma iya zama a yanzu wannan waje da yake. Hasali ma ya kawo shi martaba da daraja wadda zai iya naushin babban sarki Ura, ya nakasta shi ya masa mummunan rauni ba tare da wani abu ya faru ba. Tabbas mutumin da ya bashi wannan daraja ya kamata shi ma ya saka masa da alheri. Ayak ya gyaɗa kai, tabbas a wannan rayuwar dukkanin abin da kwamanda yake so zai yi, ko da kuwa yaƙi ne wanda ya tabbatar ba zai dawo da ransa ba, in dai kwamanda ya tura shi to fa ba zai ƙasa a gwiwa ba. Domin kuwa dai darajar da kwamanda ya bashi ba zai iya biyansa ba, ko da kuwa zai ɗauki dukkanin abin da ya mallaka ya bashi, to ma me ya mallaka? Yana cikin tunane-tunane ne abin ya faɗo masa cewa hargitsin da ya faru ya ci a ce sauran sojoji da jami'an tsaro sun fara kawo masa hari. To amma kuma sai a lokacin sai an ankara cewa ai gabaki ɗaya kusan dukkanin mafiya yawa na sojojin garin suna can ƙofar garin. Akwai kuma matuƙar yiwuwar Sarki Ura da shi da wannan ɗaya sarkin na Dadiyan sun riga sun samu nutsuwa cewa wannan tarko da suka ɗana masa zai kama shi. Babu kuma buƙatar su sa wasu sojoji da za su tsare su. Banda wannan kuma akwai matuƙar yiwuwar cewa har yanzu sojojin suna kan hanya, musamman tun da dai ya ba da sanarwa ya ba da shela.
Cewa kowa ya ajiye makaminsa, idan ba haka ba kuma zai kashe sarakuna. Ya ɗaga hannu ya kalli agogonsa, a lokacin ya lura cewa tun daga kan lokacin da sarakunan suka ɗaure shi da ankwa, da sanda ya fasa ankokin ya nakasta su, ya kuma zo ya zauna a kan wannan karagar mulkin, gabaki ɗaya magana ake yi ta minti 1.5. Bai ma ci a ce sojojin ma da suke wajen fadar sun ƙaraso inda yake ba, ko da kuwa da gudu suka to. Ya ƙara kishingiɗa a kan kujerar ya kuma rufe ido a yayin da yake kallon waɗannan sarakuna ɗaya bayan ɗaya. A daidai wannan lokaci, komin ƙanƙan da kai na Ayak da rashin girman kansa, ba zai iya hana kansa jin isa da izza ba. Yana ji a jikinsa cewa fa tabbas ya kai wani mataki na izza. A yayin da Ayak ya kama waɗannan sarakuna a cikin garin, a can ƙofar shigowa garin kuma za ka iya cewa yaƙi ne ya rincaɓe tsakanin Sarki Shen da kuma wannan dubun dubatar sojojin da suke saman katangar garin. Duk da yake cewa Sarki Shen bai matsa kusa inda za su iya harbinsa da kibiya ba, to amma kuma za ka iya cewa ta inda yake za su iya harbo masa da hare-hare na izza, misalin harbin walƙiya, harbin fefe na iska da kuma harbin dunƙulen wuta. Tuni yaƙi ya kacame tsakanin ɓangarorin guda biyu. A ƙarshe babu yadda Sarki Shen ya yi banda dai ya ƙara matsawa can baya. To amma kuma abin da Sarki Shen yake tsoro shi ne kada ya ba su dama su samu nutsuwa wadda za su iya ankarewa da abin da yake faruwa a cikin garin. Sarki Shen bai san iyakacin adadin ƙarfin da Ayak yake da shi ba, to amma dai abu guda ɗaya da ya sani shi ne tun da dai Abdin ya turo su su biyu su zo su yi wannan aiki, to fa dole yana buƙatar ya taimaka wa Ayak, domin kuwa da Ayak ɗin zai iya shi kaɗai da Abdin ba zai turo shi ba. Kuma ma dai ko da a ce Ayak ɗin zai iya yin wannan aiki shi shi kaɗai, Sarki Shen ya san cewa yana buƙatar ya nuna bajintarsa. Tunda ba a turo Sarki Kilot ba da sauran sarakuna shida da suka fara yin mubaya'a, ba kuma a turo shugaba Sani ba da shi da mutane irin su Taren da kuma mutane da suka fito daga makarantar ikon Sani, wanda su ne na farko-farko a garin. Sarki Shen yana ji a ransa cewa wannan dama Abdin ya ba shi ita ne dai saboda ‘yarsa, kuma yana buƙatar ya nuna ƙwazonsa. Idan ya ci gaba da ja da baya, tabbas zai ba wa waɗannan runduna dama wataƙila ma su ankare da Ayak su koma cikin garin su kawo masa tarnaƙi a abin da yake ƙoƙarin yi. Bayan ɗan lokaci ya yanke shawara, ko da wasu daga cikin sojojinsa za su mutu, ko da shi kansa ɗin zai shiga wani matsanancin hali, bai kamata ya ci gaba da matsawa baya ba. Ya kururuwa ya ƙaraji, ya ɗaga hannu ya nuna gaba, ku afka musu. Mutanen da suka zo da su ba su da yawa, magana ake ta mutum 1,500. To amma kuma bambancin shi ne dukkaninsu mataki ne na sammai, wanda suke ba samman ba suna can baya. Saboda kowa yana iya tashi sama kuma tabbas zai iya kaucewa 'yan hare-hare. To amma ganin sun afko musu gabaki ɗaya sai ya sa wannan runduna da suke saman benen suka zare kibiyoyi. Kafin ma su harba, tuni gaban Sarki Shen ya fara faɗuwa, kasancewar dai har yanzu yana tuno haƙiƙanin abin da ya faru da Ayak 'yan mintuna da suka wuce. Abin da zai fi kyau a wannan lokaci shine sarkin ya ba da umarni su ja da baya. Amma kuma dai lissafinsa yana nan, dole yana buƙatar ya sai wa Ayak lokaci, ko da kuwa sayan lokacin nan zai yi shi ne da rayukan sojojinsa. Ku buɗa, kowa ya nesa da ɗan uwansa, ku iyakacin ƙoƙarinku wajen kauce wannan kibiyoyin, kada ku yi ƙoƙarin tarewa da izzarku ko kuma karewa da silkenku. Ya bayar da umarni, a take shi ma ya ƙara afkawa ya kuma ɗaga hannu sama. Wani ƙatoton fefe ne na iska ya bayyana a saman kansa. Ya miƙa hannu ya cafi tsakiyar fefen ya kuma buɗa buɗawa irin ta ma'abota izza, ya jefa fefen saman katangar garin. Duk inda fefen ya wuce sai dai ka ga iska tana darewa, kai ka ce ba wai fefe ba ne na iska, a'a zahirin ƙarfe ne. Yana buɗewa fefen yana ƙara zuƙar iskar da take kewayen wajen, yana kuma ƙara girma da kaifi. Daidai lokacin da ya ƙarasa saman katangar, sojojin da suke saman katangar a wajen silke suka ɗaga, wasu kuma suka yi ƙoƙarin samar da kariya ta bangon izza. Amma ina, Dukkanin wannan bai iya tsaida wannan fefe ba. Kai tsaye kaifin fefen ya yanka ta cikin silkensu. A daƙiƙa ta gaba ya sare jikunan sama da mutum 20 da suke gaban fefa da suke gabansa. To amma kuma bai tsaya a nan ba, ci gaba da tafiya ya yanka ta cikin katangar. Bai tsaya ba sai da ya raba kusan 1/3 na katangar. Duwatsu da sauran gine-gine da suke saman katangar suka tarwatse, kusan dukkanin wanda suke saman katanga a wajen suka faffaɗo ƙasa. Sama da mutum 500 ne suka zubo ƙasan katangar, banda kuma wanda suka samu muggan raunuka da dama ko da suka zubo ƙasan ko shurawa ba su yi ba, banda sauran duwatsu da suka daddanne su. Kafin ma harin ya gama sauka, tuni Sarki Shen ya ƙara yin amfani da dukkanin izzarsa a matakinsa na Sido Deba, ya samar da wasu dunƙulen iska ya kuma harbo su. Kowace guda ɗaya duk inda ta gilma sai dai kaga guguwa ta tashi. Hatta ƙasa wacce take can ƙasa da ita kimanin zira'i 60 sai dai ga ƙura ta tashi ta turnuƙe sararin samaniya. Daidai lokacin da waɗannan hare-hare guda biyu suka ƙara dukan katanga, da katangar da sojojin da suke kai ƙara kawai nakiya suka yi suka tarwatse. Duk wanda iska ta taɓa sai dai ga ya yi can sama sararin samaniya ya kuma faɗo. A yayin da kuma dunƙulen iskar baya rage girma zai ƙarasa ya daki katangar ya tarwatsa wani ɓangare na katangar. Kafin ka ce mai wannan, sama da mutum 3,000 sun zubo ƙasa a hannun Sarki Shen. Ganin abin da yake faruwa, shugaban rundunar wanda yake ɗauke da wannan baƙin ƙyalle rufe a kan fuskarsa ya juyo inda Sarki Shen yake ya kuma ɗaga hannu ya nuna shi. Kai ka ce ya yi magana, a take dukkanin masu harbin ragowar samman da kibau suka juyo kan Sarki Shen suka ɗana masa kibiyoyi. Sarki Shen ya ga lodin ruwan kibau ya yo kansa, sama da kibiya 3,000 suna tunkararsa. Bai san yadda aka yi Ayak ya tsira ba daga wancan hari, to amma ya tabbatar idan ya bari wannan hare-hare suka same shi, ko da a ce babu wani sirri a cikin hare-haren nakiyar kaɗai da za su yi da shi, ba zai tsira ba. Saboda haka dai a take ya zaro wani ɗan ƙaramin hatimi daga cikin jakar tsafinsa ya kuma murmushe hatimin. Kafin kibiyoyin su ƙaraso ya ɓace daga inda yake ya bayyana a can sararin samaniya. Kibiyoyin suka daki iska suka kuma wuce. Daidai inda yake a sama wani gumi ne ya keto ta gefen goshinsa. Ya riga ya san cewa wannan hatimi da ya amfani da shi gabaki ɗaya guda uku ne da shi, ya amfani da guda ɗaya saura biyu. Ɗaya kaɗai zai iya ƙara amfani da shi domin dai dole ya ajiye ɗaya saboda ɓacin rana. Ba zai iya ci gaba da matsawa kusa yana kai masa hare-hare ba, yanzu dukkanin lissafinsu zai zama a kansa. Da ya koma wasu kibiyoyin za su ƙara harbo masa. Daidai wannan lokaci ne da Sarki Shan yake tsaka mai wuya, a yayin da su kuma ragowar samman da suke cikinsa suna ta fuskanta musayar wuta, amma kuma tunda an ninninka su yawa, duk bayan 'yan daƙiƙu za a ga ɗaya daga cikinsu faɗuwa yake yi ƙasa. A halin yanzu tuni sun rasa sama da mutum 50 daga cikin mutanen da suka fito da su. A daidai wannan lokaci ne wata murya wadda dukkanin Sarki Shan da shi da mutanensa sun riga sun santa ta taso daga cikin garin. Na kama sarakunanku, na ba ku minti 5 ku ajiye makamanku, idan ba haka ba kuma zan kashe su. Ina buƙatar ganin matar sarkin wannan gari, Sarki Ora, cikin minti 2 a fadarsa. Idan ba ta zo ba zan kashe wannan sarki. Tabbas ko kokwanto babu murya Ayak ce. Sarki Shan ya rasa mamaki zai yi ko farin ciki ko kuma tsalle zai yi murna. Shin hakan yake nufi 'yan mintuna kacal da suka wuce har Ayak ya shiga cikin garin ya kuma samu dama ya danne dukkanin sojojin da suke gadin sarkin da dukkanin wasu tarko da aka sa masa, ya kuma samu nasara ya kama sarakuna, ko kuma dai kawai faɗa yake yi saboda ya tsorata sojojin ya rage musu karsashi, ba wai dan da gaske ya kama sarakunan guda biyu ba. Ko da wannan tunani ya zo masa, sai Sarki Shan ya fara tunani tabbas wannan kawai wata dabara ce da Ayak yake so ya amfani da ita. Amma kuma shi a ganin sarkin wannan dabara ba dabara ba ce ba wadda za ta yi aiki a kan manyan mutane. Kowa ma zai iya tunanin cewa Ayak ƙarya yake yi, domin ta yaya ne har yaushe suka zo wajen, yaushe ya ɓace, yaushe ya shiga cikin garin.
har da za a ce har ya je ya kama sarakuna. To amma kuma za ka iya cewa sojojin da suke kewaye da fadar ko kaɗan ba sa wannan tunani, kasancewar dai a halin yanzu sun rigaya sun shiga cikin fadar, sun kuma ƙarasa waccan farfajiya inda waɗancan sojoji da suka samar da wancan ankoki da hatimi suka mutu. Sun ga jini yana kwaranya a wajen, kuma ga ma takun sahu nan na mutumin da ya ɗauki ragowar sarakuna ya shiga cikin fadar inda karagar sarki take. Mu haɗu a karatu na gaba.